Magana na fito ne zan yi bayani akan harijai. Ban fa ce harija ba, harijai, wala namiji wala mace ne. Shi abin da ake nufi hariji kamar mai ƙarfin sha'awa kenan. Shi kuma ƙarfin sha'awa ba ko kana da mata baka san irin sha'awarta ba. Wata zaka zo ka kwanta iyakacin ka ci ne ka tashi, ba shi bane ba. Ita baka san menene buƙatunta ba. Tunda ita bata yi, bai ishe ta ba, bata gamsu ba. To abin da yake kawo kwanciyar hankali ga irin wannan harijai mata ko kafin in zo ɓangaren maza, bari in gama da namu mata. In har ka san kai matarka harija ce, kuma kai baka da ƙarfin da zaka iya kulawa da ita, to bayan wasu ƴan maganinnika akwai wasu salo. Salon shine me? Akwai wasa. Shi kanshi wasa wani abu ne, kai mata wasa ka ɗauki kamar minti 15 kana shafe ta, kana mata wasa, kana romancing ɗinta. To ka tabbatar da ta jiƙe ta gamsu. To ko a lokacin in ka riga ka faɗa, to za ku iya kawowa ma a lokaci ɗaya. Kaga kowa ya biya buƙatunsa. Ba wani wanda zai ce ya gaji ko ya ƙosa da wani. Amma kai ka zo ka kama nan ka ta minti 2, 3 ka hau ka gama. To ai ita ka cutar da ita. Saboda ita ƙarfin sha'awanta ya fi naka. Shine amfanin wannan wasa ɗin da zaka zo kana yi saboda menene? Ai matarka ce, halak ɗinka ce, ko ina ya ka shafa ta buɗe maka komai saboda ita ma ta samu ta ji daɗi. Gobe ba za ta ga na wani ba ko ta ji na wani ya ba ta sha'awa. Amma za ka ga namiji ne ya zo ko ya gaji ko ya yi menene. Abin da nake magana mata, ku zamanto masu haƙuri saboda mu muna da rauni. Saboda ko da yaushe shi soyayya ita take ƙara danƙo zamantakewa a zaman aure. In kina ba wa mijinki kulawa, yana ba ki. Ki mai girki mai daɗi, ki mai wannan ba shine ba. Wajen kwanciyar ita ake buƙata. Tunda ke ma kishi kike akan abun, to ya za a yi ki gyara mai? Kai kuma ya za a yi ka kula da ita? Ka gane wani abu. In har ka san matarka tana da sha'awa ko kin san ke mijinki ba shi da ƙarfi, ki fito ki gaya mishi, ki ma ya gaya miki, ku zauna ku fahimci juna. To ni fa ga abin da nake so in mun zo kwanciya da kai, ina buƙatar kaza ne kamar zuwa lokaci kaza. A'a, ba in ka mun kaza bana jin daɗin shi. Shine za ku ji daɗin zama, ba wai kawai daga ya zo ya ce ƙaf shine ba. In aka zo magana, in akwai abubuwa shi kanshi ki dafa ki bashi ya ji daɗi wani abu ne. Akwai wacce za ta baka ta iya soyayya, za ku yi romance, ku yi wasa, ku yi dariya, ku kwanta ku tashi, amma aka zo ɓangaren abinci gaba ɗaya ma za ka ji shi ba wani tasting ne. Sabida menene? Ba ta iya ba. Amma in an zo za a nemi a gaya miki ko a koya miki, sai ki ga ke kamar kin fi wani, ba wannan ba ne. Gyara kayanka ba zai zama sauke maraba ba. Ace girki naki, in kin kira 'yar aiki ta miki aikin ki, ya kamata ki kula da na mai gidanki tunda shi fita zai sai kuma ya dawo. Da yawan ku mata wani abu yana damun ku a cikin zuciyoyin ku. Ki zauna ki ci abinci da mijinki ma wani abun ma shi ma kanshi wani kulawa ne wanda in ya tafi zai dinga tunani ko da an kawo mai ba zai iya ba saboda ya san nashi yana jiran shi a gida. Amma ke baki damu da ya aka mai girki ba ko kuma in ce ya kika mai, kin bar 'yar aiki ce za ta yi, kuma gobe kin ga ya dawo yana magananta ko kuma yana menene kina fushi sabida me? Ba wannan ba ne, ta iya ne. Shi kansa abin girki yana janyo namiji ya ƙaunace ka. Ko an kai ki kina amarya. To har wani aiki ma da zai miki yawa da har sai an ɗauko miki 'yar aiki. Ke ma kin san har za a ɗauko miki 'yar aiki. Wala an ɗauko miki tashin hankali wala nutsuwanki. In gida fa ya gyaru matar gida ita ce, in gida ya ɓaci matar gida ita ce. Sabida me?
Abin da ya kawo ta daban, fannin mijinki daban. Kuma fannin mijinki shi wannan sirri ne da ba ko in har za ki ba shi kulawan ya kuma san kina ba shi kulawan, babu wata 'yar aiki ko wata baƙauyiya da za ki ɗauko har ta zo ta ce za ta nemi ta ƙwace miki shi. Kin zo kin sa mace kin kawo ta za ta miki aiki, ita za ta dafa miki abinci, ke ki ci, yaran ki su ci, in ba ki da yara ke ki ci, mai gidanki ya ci. To ya zo ya ci, ke ba ke kika yi ba, ran da ya buƙaci naki ya kenan za a yi? Kin ga ba daɗi, ko ki gaya mai baki iya ba. To ko in ya ce yana buƙatar mai aiki ta zauna da shi, ai ba wani abun tashin hankali ba ne, tunda ke kika fara ba da dama tun daga baya. To don Allah don Annabi ƴan uwana.